غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ina neman siran Allah da amincinsa ya tabbata a bisa ga fiyayyen halitta, annabinmu Annabi Muhammad, da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi tafarkinsa da gaskiya har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wadda mun kai suna Haske na Alkur'ani Mai Girma. Wani shiri ne kamar yadda bai buya gare ku ba, muna ƙoƙarin shiga cikin littafin Allah mai girma, Alkur'ani mai girma, muna ciro karatuttuka da bayanai wanda yake yana da amfanin gaske ko kuma yana da muhimmanci ga kowane musulmi ya gano waɗannan karatuttuka da yake yana dangane da Alkur'ani mai girma. Ganin cewa kuma Alkur'ani mai girma shine kundi na tsarin rayuwan kowane musulmi, wanda yake idan ka bi rayuwanka a kai daidai wa daida koyarwan Alkur'ani, karantarwa na Alkur'ani, za ka samu kanka babban manufa da yake Allah ya saukar da Alkur'ani a bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin wannan manufa, sai kaga an cimma wannan manufa, shine ka samu rayuwan duniya, ka rayu rayuwa mai kyau nan ga gidan duniya, a waye gari gobe kiyama kuma Allah ya yi maka tukuici da gida na aljanna. To Allah muke roka subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu cikin waɗanda za su yi aiki da karatuttuka da horo da shiryarwa da Alkur'ani yake kunshe da shi. Wancan zamanmu mun kwana ne daidai ga inda muke bayani dangane da saukan Alkur'ani mai girma. Mun kai bayani yadda Allah ya saukar da Alkur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wasiɗin mala'ika Jibrilu, kuma yadda Allah ya saukar da shi da hikimomi da ya sa Allah ya saukar da Alkur'ani kadan kadan, bai saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Alkur'ani saukarwa ɗaya ba, inda mushrikan Makka suke kalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa inda daga gun Allah ka fito, mu a tsarinmu, a fahimtanmu, abinda mun ka tanada a kai mun ka san shi shine annabawa da Allah ya aiko, Allah ya saukar musu da littattafansu ne saukarwa ɗaya. To ta kaka za ka ce daga gun Ubangiji ka fito kuma Allah ya saukar maka da Alkur'ani saukarwa kaɗan kaɗan, aya aya, sura sura, har Alkur'ani ya cika? To nan sai Allah ya ba su jawabi cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, Allah ya yi masa wannan ne shi kadi. Hikima kuwa shine Allah ya yi ne don ya kwantar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hankalinsa dangane da lamurra da ke bijirowa. Kuma har wa yau a cikin hikimomi, kamar yadda bai buya gare ku ba, shine domin Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka ma annabi ko kuma ya nuna ma annabi tsari na sare-sare na shari'a ko na hukumce-hukumce na shari'ar musulunci. Za ka ga ayoyi da dama a cikin Alkur'ani, za ka ga ayan ya zo a siyaƙin cewa ana tambayan manzon Allah ne, wa yas'alunaka anil kaza, wa yas'alunaka, sai Allah ya ce kul, ka ce musu kaza. Wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayanka ya za mu yi mu'amala tsakaninmu da marayu da muke tare da su da waɗanda ma ba mu tare da su. Allah ya ce kul, ka ce musu islahun lahum khair, kyautata musu, gyara Tsakaninku da su, a samu rayuwanku da su, ko kuma ku bar su samu tsakaninku da su akwai gyara, akwai zaman lafiya, akwai kyautatawa, shine mafi alkhairi. Wa yas'alunaka anil mahid, suna yawan tambayan ka dangane da mace in tana cikin al'ada, ya za a yi mu'amala da ita, mijinta ya zai yi mu'amala da ita, itan kuma ya za ta yi mu'amala da mijinta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawabi: Qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu cewa ai wannan jini ko kuwa wannan yanayi da suke samun kansu kowace wata cuta ne Allah ke fitarwa a jikinsu. Saboda haka ku mazajensu ku guje su, ko kuma kada ku yi kusanci da su ta wurin saduwa na mata da miji, kada ku yi da su, domin wannan abin da ke fita musu cuta ne Allah ke fitar musu. Da wa'yansu misalai da dama a cikin Alkur'ani. A taƙaice mun yi tsokaci wannan wancan karatunmu, muka kawo dalilai kuma muka kawo misalai da dama a cikin Alkur'ani da ke nuna cewa hikimomi ne da dama ya sa Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alkur'ani saukarwa ɗaya ba. To yau kuma maudu'inmu, tunda mun gane ga irin yadda Allah ya saukar ma manzon Allah Alkur'ani, bai saukar masa Alkur'anin nan saukarwa ɗaya ba, ya saukar ne kaɗan kaɗan. Dole za a samu rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu duka a cikin tarihi mun san cewa Annabi ya rayu wajaje biyu ne a cikin rayuwarsa na duniya. Na farko, Annabi ya yi rayuwa a Makka. Sa'an nan bayan wannan kuma Allah ya yi masa izina da cewa ya bar Makka ya tafi Madina, domin akwai waɗansu mutane wurin da za su taimaka ma addinin Allah, da za su taimaka masa addinin nan ya bunkasa. Shine in muka duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana rayuwa ma na rayuwan yanda addinin Musulunci ta tafi. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana batun a cikin Suratul Hashr, Allah ce: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Allah subhanahu wa ta'ala yana wasifta muna yanayin addinin Musulunci tashin farko, sai ya yi bayanin cewa wa'annan talakawa raunannu mutanen Makka, muhajirai wanda sun ka bar Makka sun ka tafi Madina. Ashe an yi wani rayuwa daga Makka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan an ka ciru daga Makkan. Gabanin wannan, annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aika Mus'ab, Sayyidina Mus'ab ibn Umair, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yake yana daga cikin ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah waɗanda Allah ya musu baiwa na mutuwa na shahada a yaƙin nan na Uhud, wanda yake duk wanda ya je, Allah ya masa baiwa ya je ƙasa mai tsarki yin aikin haji, ya samu daman zuwa Madina ya ziyarci masallacin nan na manzon Allah, ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An so ka ziyarci bigirin nan da an kai yaƙin nan na Uhud. To nan za ka je ka ga inda an ka bisa wa'annan gaggan sahabbai, wa'annan manya-manyan sahabbai da sun kai yaki a wurin tada addinin Allah a yau addini ya kai mu. Ɗaya daga cikin wa'annan da an ka bisa su wurin shine Sayyiduna Mus'ab bin Umair. Na ce tare da shi a wannan mutane uku da an ka bisa, inda yanzu in an je ake ganin ga shuhada Uhudun na kwance, duk da cewa ba dukansu kenan ba, an kashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan rana sahabbai 70, amma uku da suke wannan bigiri da an ka killace, na farko shine Abdullahi dan Jahsh, sa'annan da Sayyidina Hamza dan Abdul Muttalib, sa'annan kuma da Mus'ab ibn Umair. To wannan Mus'ab, Allah ƙara musu yadda su duka baki ɗaya. Wannan Mus'ab dan Umair shine Farkon wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bari ya tafi da sako na addinin Musulunci zuwa ga ƙasar Madina, sanda ana kiran Madina wannan lokaci Yathrib. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta zamanto ta samu suna na daraja da kasancewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a wannan bigire ko kuma a wannan gari. Aka kiraye ta da Madinatu Rasulillah, ma'ana ƙasar ko kuma gari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ciru ya koma Madina, aka kiraye Madina kamar yadda na gaya da suna Madinatu Rasulillah, ma'ana birni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa kuma ana kiran Madina da wani suna kuma da yake ba wanda ba Madina ba, shine Tayyiba. Wannan Tayyiba kuma ma'ana tsarkakkan ƙasa, duka kuma ta samu wannan daraja ne da fadala domin kasancewan fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ciru daga Makka ya zo Madina. To aya da ke bin wannan aya na farko, sallah ce: wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Wa'annan kuma da suke ƙasar Madina da mutane bayan Sayyidina Mus'ab bin Umair, Annabi ya hore shi da izini da Allah ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan Madinan akwai mutane da yake za su taimaka ma addininsa. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ciru daga Madina. To wa'annan daga Makka zuwa Madina, wa'anda ke Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je same su, su ake kira al-ansar. Wannan ma'ana waɗanda yake sun taimaka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun taimaka ma sahabban manzon Allah, sun taimaka ma addinin Musulunci baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ce yuhibbuna man hajara ilaihim, sun nuna matuƙar ƙauna da soyayya ga waɗanda yake sun yi hijira daga Makka zuwa Madina sun ka zo musu. Zaka ga ɗan Madina sai ya ce ma wanda da Annabi ya zo ko a farkon abin da Annabi ya yi shine ya kulla yan uwantaka na addini tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Sai kaga mutumin Madina da an ka kulla alaka na yan uwantaka tsakaninsa da mutanen Madina, sai mutumin Madina ya ce ma ɗan Makka, ga gidana ko kuma ga wuri da niki, sai ya raba biyu, ya ce kai kuma na baka wanga ɓangare, ya kawo dukiya ya ce ga dukiyan shi, ya raba biyu. Ma'ana sun nuna musu ƙauna da soyayya a cikin addinin Allah. To bayan wa'annan sallace wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wa'anda sun ka zo bayan su mu kenan, domin addini kamar yadda na gaya mana, addinin Musulunci ta tafi ne akan wa'anga marahil, wa'anga matakai. Na farko shine rayuwa da an kai daga Makka. Na biyu rayuwa da an kai daga Madina, ma'ana an ciru daga Makka an ka dawo Madina, da waɗanda sun ka taso Makka muhajirai da mutanen Madina, sa'an nan da mu kuma da mun ka zo bayansu. Menene abin da Allah ya ce? Ya na rabbana, muna cewa Ubangijinmu ka gafarta mana kurakuranmu, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, sa'annan da ƴan uwayenmu guda biyu ga mutanen Madina da mutanen Makka, ma'ana dai sahabban manzon Allah magabata na farko waɗanda yake sun yi hidima na addinin ga da yau addinin Musulunci ya kai gare mu. Ashe ba daidai ba ne a samu musulmi wanda ke tabbatarwa cewa ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da Allah, ya yi imani da Qur'ani, sai ga abin da Qur'ani ke kiran mu zuwa gare shi, ga yanda Qur'ani ya wasifta muna wa'annan bayin Allah, sai a same ka kana suka cikin sahabban manzon Allah, balma manya-manyan sahabban manzon Allah. Wannan babban kuskure ne. Kamata ya yi bawan Allah ka tuba, ka gane cewa a'a, wa'annan Allah ya tun ba su tambari. Sai ga mutum na ƙoƙari, mun zo mu kai wa'annan ayoyi, mutum na ƙoƙarin cire wa'ansu sahabbai, wa'ansu bayin Allah, sahabban manzon Allah a cikin wa'ansu ayoyi. Allah ya ce, Allah shi radiyallahu anhum wa radu anhu ula'ika kataba fi qulubihim al-iman. Wa'annan muminai Wa'annan sahabban manzon Allah, Allah ya yadda da su, Allah ya yaddar musu. Bal Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi wanda ya inganta ya ce duk wanda ya shaida Badar ya tabbata cewa Ubangiji ya gafarta masa zunubansa baki ɗaya, da sauransu a wurin matsayi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan a taƙaice na kawo ne domin in shimfiɗa mu gane cewa rayuwa na manzon Allah, domin inda manzon Allah yake nan Allah ke saukar masa da Alkur'ani. To ashe za mu samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rayuwa da ya a Makka shekaru 13 ɗin nan, Kur'ani na sauka masa kaɗan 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 a cikin wa'annan lokuta da ya yi a rayuwansa a Makka bayan samun annabcinsa. Na ce shekara 13, ma'ana Annabi ya rayu shekaru 53 daga Makka, tukuna ya ciru daga Makkan ya koma Madina, ya yi shekaru 10 a Madina. Shekaru 53 ɗin nan, shekaru 40 wahayi bai sauka masa, Alkur'ani bai sauka masa. Amma bayan da Allah ya bashi annabci, da farkon sura ayoyin nan da suka sauka masa, shi kuma wani zaman mu yi bayanin wani aya ne farko wanda ya sauka. Malumma sun kari juna tsakanin sahabban manzon Allah, manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi bayanai da dama akan wani aya ne ya sauka, wani aya ya sauka farko, kuma sa'an nan wani aya ya sauka ƙarshe da sauransu. Annabi ya yi rayuwa shekaru 13 a cikin annabcinsa a Makka. Wannan lokaci Alkur'ani na sauka masa. Lokacin nan duka kuma ayoyi da surori da ya sauka masa wannan wuri, sai a kirayi wa'annan ayoyi ko wa'annan surori surori ce Makkiya, mana sura ne na rayuwar Makka, a Makka suran ta sauka. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciru daga Makka kuma zuwa Madina, wa'yansu ayoyin da surorin kuma sun ka sauka a wurin, sai Allah sai wannan surori kuma sai a kirayi wa'annan surori surori ce madaniya, ma'ana ta sauka a Madina. In muka lura kuma wurin saukan Alkur'ani, za mu lura ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka da surori da ya sauka a Makka, galibin surorin za mu ga surori ne da ke magana akan kaɗaita Allah da bauta, surori ne da ke bayanai akan lamurra na kauniya, surori ne da ke magana akan labarai na al'ummu da sun ka shuɗe da irin yanda makomansu ya kasance, surori ne da ke magana akan lamari na imani, lamari na bijirewa ko kuma lamari na kamewa ga barin bautan gumakai da sauransu. Domin in muka duba, in muka yi lura a cikin wa'annan surori da yanayin ma farkon musulunci, za mu ga cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ne a cikin wa'ansu mutane da yake sun yi zurfi a cikin bautan gumakai, sun yadda da gumakan da ke tare da su. To ka gani, Allah zai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko, gabanin Allah ya bashi wani shari'a, a yi sallah, a yi azumi, a yi kaza, a yi kaza, sai da Allah ya bar an ka kore, an ka ƙarya wannan akida da fahimta na cewa banda Allah akwai kuma abin bautawa. Saboda haka za ka samu surori na Madina, na Makka, surori ce da ke ƙoƙarin bayani dangane da kadaita Allah da bauta, dangane da gaskata annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dangane da gaskata cewa Alkur'ani daga Allah ne, ba daga gun manzon Allah ba ne. Ayoyi da dama za mu ga cewa Allah ya yi haka ne domin ba su san wani addini ba. Kamar da Allah ke gaya mana a farkon suratul Juma'a, Allah ke ce mana: yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Sallati huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Shi wannan Allah subhanahu wa ta'ala shine ubangijin nan da yake ya aiko ma Ko kuma ya cire ma al'ummiyina daga cikin mutane ummiyai waɗanda yake ba su da addini, suna rayuwa ne rayuwa kara zube, suna rayuwa ne rayuwa na jahiliya. Sai Allah ya zabar musu ba annabi a cikinsu, domin ba annabin ya karanto musu ayoyi na Allah, abin da Allah ke nufi da su, abin da Allah ke buƙata a wurinsu, domin shi kuma wannan ne abin da ya sa Allah ya halicce su. Wa yuzakkihim, domin ya tsarkake su, ya wanke su daga barin wannan dauda na shirka da bautan gumakai da suke yi, su dawo su bauta wa Allah ɗaya tilo domin su samu sira gobe kiyama. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sai Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Duk da cewa ga abin da Allah ya aiko shi, amma kuma Allah ya san da cewa gabanin bayyanan manzon Allah, gabanin Allah ya aiko manzon Allah a cikinsu, sun kasance suna cikin bata ne mabayyani. To tunda suna cikin bata, sai Allah ya aiko manzon Allah. Farkon ayoyi da surori na Makka za ka ga yana kira ne zuwa ga su fita cikin wannan bata, su fita cikin wannan datti, su fita cikin wannan shirka, su bauta wa Allah ɗaya. Shi sa za ka ga shekaru 13 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a Makka, yana kira ne zuwa ga a kaɗaita Allah da bauta, yana kira ne zuwa ga su imani cewa shi manzon Allah ne, su yi imani cewa Alkur'ani, ayoyi da ke karanta musu daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Amma duk da shi suna karyatar da Allah, suna karyatar da manzon Allah, suna karyatar da cewa ma akwai ranar tashin alkiyama, sa'annan suna karyatar da cewa Alkur'anin nan ma ba daga gun Allah ba ne, daga gun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda suke cewa a idza mitna wa kunna turaba wa idhaman a inna lamab'uthun. Suna tambayin manzon Allah, yanzu kana riyawa kana ce muna bayan mun mutu, wa kunna turaba, muka zamanto turbaya ƙasa, wa idhaman da kasusuwa, a inna lamab'uthun, yau za iya kuma za Allah da Allah kan nan zai iya tada mu? Kaga su ƙarancin hankalinsu. Wanda ya iya ya samar da kai lokacin da baka nan, ashe dawowa da kai ba shine mai wuya a gare shi ba. Amma batan basira da rashin imani, kaga ga irin tunaninsu. Sa'annan kuma suna cewa in Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana musu wa'azi, yana musu gargaɗi da cewa su ji tsoron Allah, su gane cewa akwai ran da Allah zai tada bayi duka yayi musu hisabi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. A cikin suratul Baqara Allah na cewa ku ji tsoron wani rana. Shi sa Allah ce yawman, ma'ana rana ne da ba san shi ba sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Turja'una fihi ila Allah. Allah bai ce tarji'un ba, sai ce turja'una. Ku ji tsoron wani rana, ranan nan da za a komar da ku zuwa ga Ubangijinku subhanahu wa ta'ala. Za a koma ne haka kawai? A'a, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sa'annan a saka ma kowace rai ma kasabat, abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun. Kuma har abada Allah ba zai zalunci kowace rai ba. Abinda ka azo shi za a yi maka hisabi, abinda baka azo ba ba a yi maka hisabi akai. To Allah ya yassare mana hisabi gobe kiyama. To kaga wayan ga duka ayoyi ne da yake Allah na magana da su, yana gaya musu cewa ku ji tsoron wani rana da yake za ku koma zuwa ga Allah. Me suke ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ma hiya illa hayatuna dunya. Kai manzon Allah kana ce mana gobe kiyama akwai kiyama, an yi hisabi, an yi kaza. Ai rayuwa da muke rayuwan ga ba komi ba ne, sai dai muna rayuwa ne na duniya, na mutu wa nahya. Muna mutuwa ne sai kuma a tada mu wani wuri mu mutu mu kuma tashi wani wuri, amma ba wani zancen gobe kiyama. Ya ce wa ma yuhlikuna illa dahr, ba abinda ke hallakar da mu ko ba abinda ke ratsawa tsakanin mu da mutuwa da tashi sai dai tsawon lokaci kawai. Ma'ana in mun mutu sai a doki wani tsawon lokaci kuma sai Allah ya sake tada mu. Ma'ana su ba su yadda akwai kiyama ba. Wannan aya a cikin.
Cikin Suratul Jathiya aya na 14. To wannan shine tunaninsu, wannan shine abinda hankalinsu ya tanada, shine abinda hankalinsu ke basu. To kaga ire-iren wa'annan hankali, ire-iren wa'annan tunani, dole ne na farko, tashin farko, ayoyi da surori na Makka ya zo ya karya wannan fahimta, ya nuna musu cewa a'a, akwai hisabi, akwai gobe kiyama, kuma in ka mutu za a tada kai gobe kiyama. Ubangiji da yayi ya samar da kai lokacin da baka nan, zai iya dawowa da kai bayan kuma ka mutu. A bauta wa Allah shi kadai, kada a tara Allah da wani. Ku yi imani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Sa'annan kuma ku yi imani cewa Alkur'ani da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga gun Allah ne, ba maganan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To wa'yan ganga da sauransu shine abinda za mu lura ayoyi na Makka yana magana a kai. Ayoyi kuma na Madina ko surori na Madina, sai kaga yana magana ne dangane da hukumce-hukumce, yana fayyace lamurra ko kuma wa'yansu ababai da ya zo a dunkule cikin rayuwa na Makka. Sai kaga Madina, domin a rayuwa na Makka za ka ga Allah ya yi bayanin sallah. A rayuwa na Makka za ka ga Allah na bayanin sada zumunci. A rayuwa na Makka za ka ga Allah na batun zakka. Amma a fayyace menene ya me ake nufi da sallah, ya za a yi sallan, azumi da sauransu, sai Allah ya shar'anta mana a cikin surori ko kuma a cikin rayuwa na Madina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ciro daga Makka zuwa Madina. Daga nan kuma Alkur'ani ya ringa sauka. Shi sa wannan lokaci duk wani sura da zai sauka sai kaga an ce wannan sura madaniya ce, wancan kuma da ya sauka a Makka gabanin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma sai a ce wannan sura ne makkiya. A takaici karatunmu na yau za mu yi bayani ne dangane da ayoyi da ko kuma surori da sun ka sauka a Makka. Ya ake gane su? Wani irin surori ne mun gano wani surori suka sauka a Makka, wani surori kuma sun ka sauka a Madina? Sa'annan ya za a yi a gane cewa wannan sura Makka ta sauka, ko kuma menene matakai da za ka iya ka gane cewa wanga sura Makka ta sauka, ko wanga aya Makka ta sauka, ko wanga sura Madina ta sauka, ko kuma ayan ga Madina ta sauka? Wannan da makamantansu shine abinda karatunmu na yau za ta kunsa. Amma gabanin haka za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo mun ci gaba da karatunmu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa har wa yau. Kada ku shafa, kuna tare da mu ne a Gaskiya TV, inda muke kawo muku shiri na Hasken Alkur'ani. Gabanin mu je hutu don takaitaccen lokaci, ina bayani ne dangane da surori da ake kira wanga sura Makka ta sauka, ko kuwa ayoyin da ta sauka Makka, sa'annan da surori ko kuwa ayoyi da ta sauka ko da sun ka sauka a Madina. Wannan maudu'i ko karatunmu na yau, malumma sun yi ƙoƙari sun kula na musamman da wannan ilimi a cikin ilmayya na Alkur'ani mai girma, domin ka gane cewa aya kaza ta sauka waje kaza, yana baka, in ka gane inda ayan ta sauka, yana taimaka maka a wurin fahimtan menene Ababai da ayan ta kunsa ko kuma menene abin da ke dangane da wa'annan ayoyi. Shi yana da muhimmanci. Za a ga akwai malami wanda yake shahararren malami ne da yake ya yi rubutu a wurin batun ilimi na Alkur'ani, wanda ake ce masa Abul Hasan, Abul Qasim Al-Hasan ibn Muhammad ibn Habib Annaisaburi, wanda yake littafin shi na cikin manya-manyan littattafai da yake an rubuta a cikin wannan ilimi. Su littafi mai suna At-Tanbihu ala Fadli Ulumil Qur'an, ma'ana fadakarwa akan fadala na ilimayya da ke cikin Alkur'ani mai girma. Ya yi bayani mai tsawo a dangane da wannan maudu'i da muke yi, shine gano ayoyi da surori da sun ka sauka a Makka, sa'annan da surori da sun ka sauka a Madina. Ya ce min ashrafi ulumil Qur'an, yana daga cikin mafi girman ilimi a cikin ilmayya na Alkur'ani mai girma, shine ilimi na gane saukan Alkur'ani da inda Alkur'ani da inda ayoyin suka sauka. Ma'ana na farko ka gane ya Kur'ani ya sauka, wani aya ya sauka farko, sa'annan na ayoyin sun ka sauka, wani ayoyi suka sauka waje kaza. Shi yana da gano waɗanga ilimi a cikin ilimayya na Alkur'ani, ce yana daga cikin manya-manyan, yana daga cikin abu ne mai girman gaske a cikin ilimi na Alkur'ani ko kuma ilimayya da Alkur'ani ke kunshe da shi. Kuma ya ce bayan wannan sai ya zo yana bayani kasa, ya ce ka gano wani ayoyi ne ko wani surori suka sauka daga gida, annabi na gida, ko kuma a annabi na waje, ko kuma a annabi na kan tafiya, ko kuma a annabi na ba tafiya yake ba. Sa'annan ayoyi da ko surori da sun ka sauka a cikin hukuncin Madina, ma'ana sun sauka ne ayoyin yana bayanin abin da ke Madina ne amma ya sauka a Makka. Haka kuma akasin wannan. Ya ce wa'anga duka yana da muhimmanci ko kuma yana daga cikin manya-manyan ilmayya da Alkur'ani ta kunsa da ya kamata kowane mai neman sanin Alkur'ani ko kuma kowane musulmi ya nemi ganewa. To ka gani ne wanga malami ga irin maganan da ya yi, ashe yana da muhimmanci mu kuma mu ɗau mataki a wurin neman gano wa'annan ilmayya baki ɗaya. Amma ganin cewa ba za mu iya gano duka ba domin lokaci, amma masu bibiyan mu kaɗan kaɗan insha Allahu za mu kawo karatuttukan nan ɗaya bayan ɗaya har ya zo mu duka lamarin ya kwanta a gane cewa a'a, ai lalle gano wa'annan ilmayya, ko kuma ka gane cewa aya kaza ta sauka wuri kaza ko kuma ta sauka a Madina ne, lalle ne yana da muhimmanci domin ka iya gane tarihi, ka iya gane kuma fassaran wannan aya da abin da ayoyin nan ta kunsa. Kuma yana daga manya-manyan ababai ko kuma maudu'ai a cikin wanga ilimi ko kuma a cikin gano na aya ta sauka Madina ko Makka ne, malumma sun kasa wannan abu zuwa ga kashi 14. Wa'annan 14 kowane ɗaya daga cikinsu muka ka gane daga farko zuwa 14, za ka gane cewa duk wani aya in ka gani ko wani sura in ka gani zai maka sauƙi a wurin gane cewa a'a, ai sura kaza ko kuma aya kaza wuri kaza ta sauka, ko kuma a'a, yanda yanayin ayan ga take wuri kaza ta sauka. Na farko cikin karatuttuka da za mu yi a yau shine gano surori da ta suka sauka a Makka. Kamar yadda mun kai bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwansa ya rayu ne Makka, sa'annan ya ciru ya je Madinatu. Ka gane in ana wanga sura Makkiya ne ko wanga sura madaniya ne, sai ka gane cewa na farko wani surori ne sun ka sauka a Makka, sa'annan ka gano kuma cewa wani surori ne sun ka sauka a Madina. Sa'annan tsakanin wanga guda biyu akwai surori da yake malumma sun yi saɓani a ciki. In sun malumma sun ka ce a'a, sura kaza, wanga malum wayansu ɓangaren su ce a'a, Makka ne, wayansu malumman suka ce a'a, Madina ne. Ma'ana an samu saɓani a cikin wa'annan surori.
Sa'annan kuma ayoyi da yake ayoyi ne makkiya, mun zo mu gane na yau ce ayoyi makkiya, domin kowane aya hanya da ake bi a gano cewa aya kaza tana siyakin ayan ko kuma yanda jerowan ayan yake yana tafiya ne da jerin ayoyin Makka. Sa'annan wanga aya kuma yanda take tana tafiya ne kan tsari na ayoyi na Madina. Duka mun zo mu gane cikin karatuttukanmu, mun gane ya za ka yi ka gane ayan ga Madina ta sauka ko kuma ayan ga Makka ta sauka. Insha Allahu za mu zo mu gane wa'annan duka sannu a hankali. To akwai cikin karatuttukan mun ga za mu nemi mu gano cewa surori ko kuwa ayoyi na Makkiya ayoyi ne da Makka ayan ta sauka amma a cikin suran Madina. Sa'annan akasin wannan, ayoyi ne Madina ta sauka amma a cikin suran Makka. Sa'annan ayoyi da sun ka sauka kuma surori da sun ka sauka a Makka amma hukuncin suran hukuncin sura ne na Madina. Haka kuma akasin wannan, ayoyi ko kuma surori da suka sauka a Madina a cikin hukuncin sura ko kuma saukarwan ayoyi na Makka. Sa'annan na takwas, ayoyi ko surori da ke yayi kama da saukan surorin Makka, sa'annan da surori da ya kama da surori na Madina. Sa'annan da mu gane cewa surori da an ka doki hukuncinta hukuncin suran Makka ne, sa'annan wanda kuma a surori ne da an ka doki hukuncinta hukuncin sura ne na Makka. Sannan da surori ko kuma ayoyi da sun ka sauka a dare, sa'annan da ayoyi da kuma sun ka sauka lokacin sanyi, da ayoyi da sun ka sauka lokacin zafi, sannan da ayoyi da sun ka sauka a yayin da manzon Allah ke gida ba yana kan tafiya ba, da kuma ayoyi da sun ka sauka a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a cikin tafiya. Wa'anga su ne nau'i daban-daban asasiya na asali da za mu yi magana a kai, kuma wanda yake karatunmu duka ba zai fita cikin wa'anga ababai da mun ka faɗi ba a dunkule. Za mu kawo shi ko za mu fayyace ɗaya bayan ɗaya har inda lokaci zai ba mu dama, kuma mu dora akan karatunmu in lokaci bai ba mu dama a wannan karatu ba. Wannan ababai da mun ka faɗi guda 14 su ne in an hada baki ɗaya suke zama ilimi na Makkiya da kuma ilimi na madaniya, ma'ana gano surori na Makkiya da sun ka sauka a Makka, sa'annan da gano surori kuma da sun ka sauka a Madina. Na farko, surorin da sun ka sauka a Makka, da surorin da sun ka sauka a Madina, da surorin da sun ka sauka an kai saɓani surorin sun sauka Madina ne ko Makka ne. In ka gano, saboda ƙarancin lokaci mun dai kawo surorin da sun ka sauka a Madina, wanda mafi ingancin zance surorin da sun ka sauka Madina surori ne ɗaya ɗaya 20. In ka gano wa'annan 20, sa'annan mu duka kamar da mun ka sani surorin Alkur'ani baki ɗaya 114. 114. Wannan 114, 20 a ciki Madina sun ka sauka, wanda yake mafi ingancin zance kenan Madina ne wa'annan surori 20 sun ka sauka. Sa'annan 12 kuma an samu saɓani tsakanin malumma. Wayansu malumman na ganin cewa a'a, surorin gan, wani malamin ya ce a'a, wan Makka ne sura ɗaya, ɗayan kuma a ce a'a, Madina ne. Ma'ana an samu saɓani a cikin na wa'annan surorin sun ka sauka. To irin wa'annan surori kuma 12 ne a cikin, in ka cire a cikin wannan 114. Bayan wannan, surorin da sun ka sauran dukka mafi ingancin zance Makka sun ka sauka. Yanzu mu zo mu yi mu cire 14, 20, 114, in ka cire 12 ya saura 100 112, ya saura 102. Bayan mun cire 12 a cikin 114, zai saura 102. 102 nan kuma in ka cire su, ka cire 20 a ciki, zai saura 82. Ma'anan maganan shine surori 82 a cikin Alkur'ani sun ka sauka a Makka, sa'annan surori 20 sun ka sauka a Madina, sannan surori 12 sai malumma sun ka samu saɓani a ciki. Wa'yansu sun ka ce a'a, Makka a suran ta sauka, surorin sun ka sauka. Wa'yansu kuma suka ce a'a, Madina ne. Ma'ana 12 nan an samu saɓani a ciki. To surori guda 20 da sun ka sauka a Madina wanda yake ba saɓani a ciki, mafi ingancin zance na farko shine Suratul Baqara. In muka gano, ina kawo wanda yake kaɗan ne, wanda ke yawan sai wanda ya sauran, to su ake nufi da shi. Na farko Suratul Baqara, da Suratul Ali Imran, da Suratul Nisa, da Suratul Ma'ida, da Suratul Anfal, da Suratul Tauba, da Suratul Nur, Suratul Ahzab, Suratul Muhammad, Suratul Fath, Suratul Hujurat, Suratul Hadid, Suratul Mujadala, Suratul Hashr, Suratul Mumtahana, Suratul Jumu'ah, Suratul Munafiqun, Suratul Talaq, Suratul Tahrim, sa'annan Suratul Nasr. Wa'anga Suratul Nasr daga farko, daga Suratul Baqara ka sauko har ka kai Suratul Nasr, wa'anga surori guda 20 su ne surori da mafi ingancin zance cewa surori ce makki madaniya, ma'ana a Madina surorin sun ka sauka. Zan maimaita: na farko Suratul Baqara, na biyu Suratu Ali Imran, na uku Suratul Nisa, sa'annan Suratul Ma'ida, Suratul Anfal, Suratul Tauba, Suratul Nur, Suratul Hujurat Ahzab, Suratul Muhammad, Suratul Fath, Suratul Hujurat, Suratul Hadid, Suratul Mujadala, Suratul Hashr, Suratul Mumtahana, Suratul Jumu'ah, Suratul Munafiqun, Suratul Talaq, Suratul Tahrim, sa'annan da Suratu An-Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Wa'anga surori su ne surori da sun ka sauka a Madina. Sa'annan surori da an kai samu saɓani, malumma sun ƙari juna a ciki kan cewa wa'insu malumma sun ce Makka ne, wa'insu malumma kuma sun ce a Madina suran ta sauka. Na farko shine Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa'insu malumma suna ga cewa a suran nan Makka ta sauka, wa'insu kuma suka ce a Madina ta sauka. Za mu bar shi ne a wurin. Sa'annan na biyu Suratul Ra'ad. Suratul Ra'ad, wa'insu malumma suna ganin cewa a'a, suran nan Makka ta sauka, wa'insu kuma sun ce a'a, Madina. Sa'annan Suratul Rahman, Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, shi kuma malumma sun samu sun ƙari juna a ciki kan cewa wa'insu sun ce suran Makka ne, wa'insu kuma suka ce suran Madina ne. Sannan Suratul Saf, wa'insu malumman sun ce sura ne na Makka, wa'insu kuma sun ce sura Madina ne. Sannan Suratul Taghabun, wa'insu malumman sun ce Makka ne, wa'insu kuma suka ce Madina. Suratul Mutaffifin ko kuma Suratul Tatfif, wailul lil mutaffifin, wa'insu malumma sun ce Makka ta sauka, wayansu kuma suka ce Madina. Sa'annan Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wayansu malumma sun ce Makka ta sauka, wayansu kuma suka ce Madina. Sa'annan Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, wayansu malumma sun ce Madina ta sauka, wayansu kuma suka ce Makka. Sa'annan Suratul Zalzala, shine idza zulzilatil ardu zilzalaha, wayansu malumma sun ce Makka ne, wayansu kuma suka ce Madina. Sa'annan Suratul Ikhlas, sura na 10 kenan, Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, wayansu malumma sun ce Makka ne, wayansu kuma sun ce Madina. Sannan Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, wayansu malumma sun ce Makka ne, wayansu kuma suka ce Madina. Sa'annan Suratu Annas, qul a'udhu birabbin nas, wayansu malumma sun ce Makka ne, wayansu suka ce Madina. To a taƙaice waɗanga surori 12 da surori 20 da mun kai bayani, in ka cire cikin 114 zai saura surori 90.
82. Wa'yanga surori 82 dukkansu su ne surorin da sun ka sauka a Makka. Ma'ana dai surorin da sun ka sauka a Makka su ne mafi yawancin surori da sun ka sauka a cikin Alkur'ani mai girma. Shi sa kuma bayan wa'yanga guda biyu, surorin Makka da surorin Madina da muka faɗi, kuma bayan wa'yanga surori da muka yi magana, surorin Madina da muka yi bayani da surorin da an ka samu saɓani a ciki, duk wani sura da ya saura ba mu ambaci ba, to ka tabbata sura ce makkiya. Kuma surori ne kamar da na gaya, surori ne 82. Wa'annan su ne abin da ya tabbata mafi ingancin zance dangane da wani na sura kaza ta sauka, na sura kaza ta sauka. Zan maimaita, shine surori na Kur'ani mai girma baki ɗaya surori ne 114, 12 a ciki an samu saɓani, malumma sun ce wayansu sun ce Makka ne, wayansu sun ka ce Madina. 20 kuma a ciki Madina sun ka sauka a surorin. Bayan wannan zai saura 82. Wanga 82 duka baki ɗaya Madina, Makka sun ka sauka. Allah ya sa mu gane. Za mu je kan matsala na huɗu, shine ayoyi na makkiya da ta sauka a cikin sura madaniya. Bayan mun gano surori da sun ka sauka Madina, muka gane surorin da sun ka sauka Makka, muka gane surori da sun ka sauka an ka samu saɓani a ciki. To a cikin surorin Makka akwai wa'yansu ayoyi, a cikin surorin Madina da muka yi bayani akwai ayoyi da ta sauka amma a Makka, duk da cewa suran nan baki ɗayanta mafi yawancin ayoyin suran Madina ta sauka, amma za a samu aya ɗaya ko biyu Makka ayoyin sun ka sauka. Wannan bai fidda hukuncin wannan sura a ce suran nan ba Makka ba Madina ba ne. An ce sura ce ta sauka a Madina, amma ayoyi guda biyu ko uku ko huɗu a ciki Makka ayoyin sun ka sauka. Kamar da na yi bayani, za mu gane menene abin da ke bar ma mutum ka gane cewa da ka gan aya ka gane cewa a'a, su yanayin ayoyin Makka haka yake tafiya, yanayin ayoyi kuma na Madina ga yanda yake tafiya. Kuma cewa in an ce wanga sura Makka ta sauka bai gwada cewa a'a, suran nan baki ɗayanta ta sauka a Makka. Zai yiwu a samu sura Makka ta sauka amma akwai waɗansu ayoyi za a samu a ciki ayoyin nan Madina ta sauka. Haka kuma zai a samu sura Madina sai a samu waɗansu ayoyi a Makka ta sauka. Misali akan su aya da ta sauka, ayoyi da sun ka sauka ko ta sauka a Madina, a Makka amma a cikin surorin Madina, shine misali kaman misali ayoyi da ta sauka a cikin suran Madina, kaman misalin Suratul Anfal. Mu duka mun san Suratul Anfal yana cikin surorin da sun ka sauka a Madina, amma an samu wa'yansu ayoyi guda biyu a ciki wanda yake malumma mafi ingancin zance an samu aya a ciki wanda yake sahabban tabi'ai da sahabban manzon Allah sun ƙari sun yi bayanin cewa wannan aya ba Madina ta sauka ba, a Makka ta sauka. Kuma mai bibiyan ayan ma za ka iya gane cewa lalle ne wannan aya a Makka ta sauka, amma za ka samu suran nan Suratul Anfal sura ce madaniya. Wani aya ce? Ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Anfal aya na 30 Allah na cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Sallah ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wanga aya tana bayani ne dangane da a yayin da mutanen Makka sun ka taru baki ɗaya a cikin wannan Darun Nadwa da sun ka zamna sun ka yi wannan taro, ya za su yi da manzon Allah su huta da rayuwansu. Lamarin manzon Allah ci gaba da yake ta yi, to ya za su yi su kare da manzon Allah? Sai sun ka yi suka kari juna, wanga ya ce ai kaza, wanga ƙarshe dai sun ka dace kan cewa a'a, a cire kowane ɗaya wani namiji, ma'ana a cire cikin kowane kabila na Makka a cire mutum ɗaya wanda yake zai zo ya maye ma kabilansa, sai zamanto a ce kabilun Larabawa na Makka duka suka kashe manzon Allah. Sai sun ka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin daki, sun ka zo sun ka saya wurin suna jiran fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake lamari ne na Allah, manzon Allah sai da ya fito ya wuce gaban su, amma ba su gan shi ba. Manzon Allah ya wuce ya je gidan Sayyidina Abubakar, sun ka kama hanya sun ka wuce Madina. To wannan aya yana ba mu labarin abu ne da yake ya faru a Makka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Shi yasa kaga mun samu aya da yake ya sauka a Makka, amma jimillan suran nan baki ɗaya na ta sauka Madina. Shi yasa an samu aya ɗaya a cikin suran Madina ta sauka a Makka. To wannan bai nuna cewa suran nan an ba shi hukuncin suran Madina, ai suran Makka, ya suran za ta saura a cikin hukuncin sura ce madaniya. Muqatil yana cewa a cikin wannan aya ce ayan ga ta sauka a Makka, kuma ya ce zahirin wannan aya da ka karanta wannan aya yana nuna maka cewa lalle ne ayan nan a Makka ta sauka, domin ta ƙunshi abin da mushrikai Makka sun ka tanadi da sun ka yi daga wannan Darun Nadwa domin su zo su kashe manzon Allah gabanin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau aya na biyu a cikin sura ɗaya ɗayan Suratul Anfal, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ce wa'insu malumma sun ce wannan aya kuma aya ce da ta sauka a Makka, duk da cewa a cikin sura na Madina, domin har wa yau wannan aya na 64 kenan a cikin Suratul Anfal. Imam al-Bazzar ya rawaito cewa Abdullahi dan Abbas ya ce wannan aya ta sauka a yayin da Sayyidina Umar dan Khattab ya musulunta. Mu duka kuma mun san Sayyidina Umar dan Khattab ya musulunta ne a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake Makka, bai hijira ya koma Madina ba. To kaga ayan ta sauka ne a yayin da Sayyidina Umar ya musulunta. Sayyidina Umar kuma ya musulunta ne a cikin rayuwa na Makka, ba je Madina ba. Sai wanga aya ta sauka. Shi sa wannan kuma yana tabbata mana cewa aya ce da ta sauka a Makka amma a cikin sura na Madina, shine Suratul Anfal. Sa'annan matsala na gaba shine akasin wanda mun ka faɗi, aya da ta sauka a Madina amma a cikin suran Makka. Suran nan sukutun ta sauka ne a Makka, amma aya ɗaya, biyu, uku, sai ayan nan a cikin wanga sura ɗaya ɗayan sai ayan ta sauka a Madina, shine Suratul An'am. Mun duka mun san Suratul An'am na cikin surorin da ba mu kawo a cikin surori 20 nan ba, kuma ba shi a cikin surori 12. Ma'ana kamar da na gaya mana, surorin da ba mu ambaci a cikin wa'annan 20 ko surori 12 nan ba, ma'ana ka tabbata kai saye wannan sura na cikin surori da ta sauka a Makka. To wannan Suratul An'am sura ce da ta sauka a Makka, amma Abdullahi dan Abbas yana cewa wai wanga sura baki ɗaya, Suratul An'am ta sauka ne a Makka, amma za a samu, ya ce fashe wa'yansu ayoyi guda uku da yake ta sauka a Madina. Wani ayoyi ne? Ayoyin nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana qul ta'alau, a ma'ana aya na 151 zuwa 153, inda Allah ke cewa qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, har ya zuwa ƙarshen ayan nan da yake cewa zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Ayoyi ne guda uku, amma hukumce hukumce na batun abin da Allah ya haramta mana, na batun mu'amalat, na batun zamantakewa, na batun ya za ka yi rayuwanka, na hukumce hukumcen addini, wannan nan duka kuma mun san a rayuwa ne na Madina Allah ya sauko da wa'annan duka baki ɗaya.
To sai Abdullahi da Abbas ke cewa duk da cewa Suratul An'am sura ce da ta sauka a Makka, amma ayan ga ayoyi guda uku ga daga kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan har ya zuwa ƙarshen ayoyi uku nan duka, duk da yake ba majalisi ne na tafsiri ba, a taƙaice dai wa'anga ayoyi guda uku a cikin Suratul An'am daga aya 151 zuwa 153 ayoyi ne da yake sun sauka a Madina, amma a cikin wani sura? Sura Makkiya. Sannan kuma har wai zaka samu irin wannan kuma a cikin Suratul Hajj. Suratul Hajj sura ce Makkiya, amma akwai waɗansu ayoyi guda uku daga farkon hazani khasman iqtasamu fi rabbihim har zuwa ayoyi uku bayan wannan, ma'ana daga aya 19, 20 da 21 a cikin Suratul Hajj zaka samu ayoyi ce da sun ka sauka a Madina, amma a cikin sura da yake sura ne na Makka, shine Suratul Hajj. Shi yasa a taƙaice dai, bayan Allah masu kallon mu kuma masu sauraron mu, ko ina kun ka samu kanku, za ka samu Alkur'ani mai girma yana bukatan mu samu masa lokaci. Akwai ilimayya da dama da ya kamata kai musulmi ka gane. Yanzu misali, kamar yadda mun kai bayani nan ga gaba kaɗan, ga yanan mun kawo surorin da sun ka sauka a Madina, kuma mun ka ce idan ka gano ire-iren waɗannan ayoyi da inda sun ka sauka, yana taimaka maka wurin fassaran aya, yana taimaka maka wurin gane wannan hukunci, yana taimaka maka wurin gane me manufar wannan aya. Yanzu kamar misalin ayan da ya sauka a cikin Suratul Anfal inda Allah ke cewa wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kaga wanga aya, aya ce da take magana dangane da makirci da mutanen Makka sun kaso su yi ma manzon Allah. Kaga zai taimaka maka ka gane cewa abinda sun kai wannan wuri, abinda sun kai daga Darun Nadwa, shine Allah yake tona wannan asirin, yake gwada ma manzon Allah. Allah ya saukar masa wanga aya a Makka, amma me ya bar muka gane ayan nan a Makka ta sauka? Domin abin da ya faru a Makka abin ta faru. Sa'annan ƙarshen sauran ayoyin Allah ya saukar a Madina. Sa'annan kuma aya na biyu a cikin sura ɗaya ɗayan da shi kuma aya ce da ta sauka a Makka amma suran Madina ce, shine ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai ba annabi, Allah ya ishe ka, sa'annan da waɗanda sun ka bi ka, sun ka yi imani da kai a cikin mu'minai, wannan kawai su sun ishe ka su maka kariya. A yayin da Sayyidina Umar ya musulunta, Allah ya saukar masa da wanga aya. Me zai bar mu gane cewa wanga aya Madina, Makka ta sauka? Domin musuluntan Sayyidina Umar ya faru ne a cikin ƙasar Makka, ba Madina ba. Ganin cewa ana min nuni kan lokaci ya yi hali, mun aji karatunmu na yau a nan, sai kuma in Allah ya kai mu sabon sati za mu dora daidai inda mun ka kwana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, da ku da kuke sauraronmu da kuma mu da muke faɗi, Allah ya ba mu ikon ji kuma mu yi aiki da shi, kuma Allah ya buɗe hankalinmu domin fahimtan maganar Allah, domin fahimtan hukumce-hukumce da Allah ya zantar mana a cikin littafinsa Alkur'ani mai girma. Wannan bawan Allah kuma da sanadiyyan shi ne gidan talabishin ga ta bayyana a duniya. Muna roƙon Allah, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya kiyaye shi da kiyayewansa, kuma ya kiyaye masa addininsa, ya kiyaye masa iyalinsa, da shigan shi fitan shi duka Allah ya kiyaye baki ɗaya. Mu kuma da muke ƙoƙarin zuwa muna ba da gudunmuwanmu, mu kuma Allah ya saka mana. Ku kuma da kuke sauraron mu, ku kuma Allah ya saka muku. Hadha wal ilmu inda Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Gaskiya TV, samar da inganci.